Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 34. Zaune Hajiya Fatima take tana shirye-shiryen ka ya ta jawo wata babbar jaka ta soma zuba kayan su twins tukun, sai da ta cika jakar taf da kayayyakinsu sannan ta zuge jakar ta soma shirya nata. In ka gani zaka yi zaton tafiyar su mai nisa ce. Khalid da ke zaune a gefen ta ya rafka tagumi da hannayen shi yana kallon yadda take ta haɗa komai cikin tsari. Kasa haƙuri yayi ya buɗe baki ya ce, "Hajiya, ina ga kamar fa kayayyakin yaran nan da kika ɗiba sun yi yawa." Ta jiyo ta dube shi amma bata ce komai da shi ba. Sai da ta gama haɗa abubuwan da ta san za su yi amfani da shi sannan ta tashi ta matso kusa da shi ta zuba mishi ido. Tana nazarin shi na ɗan lokaci. Gani ta yi ya ɗan rame kaɗan, sunansa ta kira Khalid da idanu ya ɗago ya dube ta. Cikin sanyin murya da ke nuna alamun rarrashi ta ce, "Na ga ka bi ka ɗaga hankalinka akan tafiyar nan, kana ganin akwai abin da zan bari ya cutar da kai da yaran nan ne? Ai sai dai wani ikon Allah kawai. Ba zan so twins su taso a haka ba tare da sun san wace ce silar zuwan su duniya ba. Kai da kanka ka san da haka, kana dai ƙi ne kawai don wani dalili naka, amma ka san ba zan yi abin da na san zaka cuta ba. Ka samarwa natsuwa, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru sai alkhairi." Cikin sanyin murya ya ce, "Allah da za ku haƙura ku yi tafiyar nan babu ni, wallahi da na ji daɗi, ban son zuwa." Tana jin ya faɗi haka ta yi sauri ta haɗa fuska tana mai dakatar da shi. "Ba na son shirme da maganar banza, da zuwan naka bai da muhimmanci ai ba za ka je ba, na ce da kai za a yi ba. Don haka ma ka tashi ka je ka shirya tun wuri idan ba kana so ɓacin raina ba ne." Ganin yadda ran hajiyarsa yake ƙoƙarin ɓaci ya sa shi soma ba ta haƙuri, ya koma ya miƙe akan kujerar ya kwanta. Hannunsa ɗaya ya ɗaura a saman goshinsa ya rantsa idanun shi gam, ganin shi ta takura masa da son a raba masa ‘ya'yansa. Yana nan zaune har zuwa sanda ya ji sallamar ‘yan uwan shi. Amsa masa kawai ya yi a cikin baki. Hajiya ta washe masa ganin har da jikokinta aka zo. Sun ɗan jima don sai wajen bayan sallar isha'i suka bar gidan suka mata Allah ya kiyaye hanya, amma banda Anti Sa'adan da ita za a yi tafiya. Washe gari ranar da misalin ƙarfe 3 suka sauka a babban filin jirgin Murtala International Airport. Sun sauka lafiya sannan suka kama hanyar zuwa gidan Khalid, don sun tarar da mota har biyu tana zaman jiran karasowarsu. Wajen direba ya samu ya yi fakin sannan suka fito suka shiga ciki. Tsaf suka tarar da ko'ina na gidan, babu wani alama da ya nuna ba mutum ciki. A falo direba ya same su hannun shi ɗauke da babbar jakar Hajiya. Ta ce, "Yau sannu da ƙoƙari, ƙara saka kai ciki." Ta nuna masa wani ɗaki da hannunta wanda Khalid ne ya nuna mata. Khalid da kansa ya je ya musu odan abinci. Bayan sun gama, Khalid ya kira direba ya bashi sako zuwa shopping. Ya miƙa masa key ɗin store. Hira suka shiga yi sama-sama yake tsoma bakinsa. Fitowar ta kenan daga bathroom, zaune take gaban dress mirror tana goge inda ruwa yayi saura a jikinta. Shafa mai ta soma cikin sauri tare da murje jikinta da turaruka kala-kala masu daɗin ƙamshi. Ta shirya cikin wasu haɗaɗɗun riga da siket wanda suka matse ta, hakan ya fitar mata da shape ɗin breast ɗinta. Ta tufke gashinta da ribbons iri-iri, ta ɗauko ƙaramin mayafi ta yafa. Ta sauka ƙasa tana shafa tumbinta har ta nufi hanyar kicin kuma sai ta hango dining cike da kayan abinci. Murmushi ta yi ta ƙarasa don ta san aikin Hajiya ne, kusan duk weekend ita ke shirya komai da kanta. Ta ce, "Allah sarki, kamar ta san yunwa nake ji." Ƙarasawa ta yi tare da jan kujera ta zauna ta fara bubbuɗe komai tare da zuba abincin da take so ta ci. Tana kammalawa ta ɗan zauna kaɗan tana son abincin da ta ci ya faɗa mata. Bayan kamar minti 10 ta miƙe ta je ta kwanta akan three-seater, ta sa hannu ta ɗaura mata canza channel ta soma kallo don ba ta jin fita ko ina yau. Tafe suke a hanyar su ta zuwa gidan su Mukifat yayin da motar ta yi tsit in banda Hajiya da Anti Sa'ada ke magana jifa-jifa har suka karaso gate ɗin gidan. Baya fahimtar abin da suke cewa, shi kan ba don hajiyarsa ba da ba inda za shi.
Dan bai ga amfanin zuwan nashi ba. Hon yayi ya juya yana kallon Sa'ad da ke gefen shi yana zuba mishi surutu don Sa'id yayi barci yana rungume jikin Hajiya. Hanin ya sa ke yi mai gadin da ke zaune yana sauraron shirin Kukan Kurya a rediyon shi ya miƙe cikin sauri, zaton shi ko ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan ne. Ya ɗan leƙa ta hujin jikin gate ɗin, saɓanin haka ya gani, don wata haɗaɗɗiyar jeep ya gani navy blue. Buɗe musu yayi daidai lokacin Khalid ya kunno hancin motarsa cikin farfajiyar gidan. Waje ya samu yayi fakin ɗin motarsa, ya ɗanyi wani glass ɗin motar. Mai gadi ne ya ƙaraso inda yake, da ƙyar ya iya buɗe baki kamar wanda baya son magana, ya ce wa mai gadin ya mai sallama da masu gidan. Mai gida ya ce Alhaji dai bai daɗe da fita ba, sai dai Hajiya da yaranta suna nan. Ya ce okay, ka je ka ce masu suna da baƙi. Juyawa ya nufi cikin gidan. Ba a jima ba sai ga Muhammad Salisu ya fito daga nesa yake wa motar da mai ita kallo. Rashin sani har ya ƙaraso inda Khalid yake. Lokaci ya buɗe site ɗin da yake zaune, ya fito da kafar shi ɗaya yana jijjigawa. Sannu sannu kallo ɗaya ya ma Salisu san kowa ya shi sakamakon kamannin da ya gani yana fitowa. Khalid yayi yana miƙa wa Salisu hannu, sannan ya juya yana nuna musu Hajiya da ke zaune a bayan mota, ya ce ga bakin da ke son ganawa da masu gidan in suna nan. Ya ce ok, to ku biyo ni. Hajiya da ke zaune tana kallo kuma tana jin duk abin da Khalid ya ce, murmushi ta yi ta ce Khalid kenan, kamar ba shi ya jagula komai ya zama haka ba. A baya suke bin Salisu, shi dai tafiya kawai yake kamar wanda kwai ya fashewa a ciki, ga zuciyarsa da ke bugawa har suka isa cikin gidan. Falon saukar baki ya kai su, ya nuna masu wajen zama da hannun shi yana sake masu sannu da zuwa. Ya ce bari na turo muku Hajja. Hajiya da anti ne kaɗai suka amsa mishi, amma banda gogon da tun da ya zauna ya soke kansa a ƙasa bai ce uffan ba. Suna zaune mai aiki ta shigo ta gaida su, ta ajiye musu ruwa da kayan fruit. Minti 15 tsakani sai ga Hajji ta shigo haɗe da sallamarta. Zama ta yi nesa kaɗan da su tana sake gaida su tare da musu kallon rashin sani. Gaisawa suke yi sosai cikin sakin fuska kamar sun san juna. Ta ce ba ku ko sha ruwa ba? Murmushi suka yi, amma ban da shi da ya miƙe bayan ya gaida Hajja. Sa'id ne da bai daɗe da tashi bai bi bayan shi. Hajiya ta sa hannu ta jawo shi, wanda sai lokacin Hajji ta lura da yaran gabanta ne. Ya shiga bugawa da idanu take bin su da kallo, tana jin sanyi na ratsa ta. Ta tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa. Jikinta na bata wani abu game da su duk da bata da tabbas. Hannuwanta ta miƙo musu alamun su zo gare ta. Abin mamaki ba musu suka nufi inda take. Yaran sun matuƙar burge ta ƙwarai da gaske. An shirya su cikin wando da riga deep green, sai ta kallama su. Green gashin kan nasu ya sha gyara, ta ɗaura su akan cinyoyinta tana musu wasa. Shi kuma ko da ya fita wajen da ya yi fakin ɗin motar sa yi nufa, ya buɗe ya shiga cikin sanyin jiki ya kifa kansa kan sitiyarin. Yana jin yadda zuciyarsa ke tsananta bugawa, sunan Allah kawai yake ambatowa a ƙasan zuciyarsa. Bayan fitarsa da kamar minti 10 ta ɗago ta dubi yadda Hajji ta kwakuma twins a jikinta tun bata san matsayinsa a wajenta ba. Girgiza kai ta yi ta gyara zamanta tana fuskantar Hajji da kyau ta ce na san zaki mamakin ganin mu. Waɗannan yaran da yake riƙe a hannunki su ɗin ba kowa ba ne face waɗanda ƙaddara da ta gifta tsakanin ɗana da ƴarki aka same su. Ta ce ni mahaifiya ce ga Khalid. Ai bata kai ga ƙarashe maganar ba Hajji ta dakatar da ita cikin farin ciki ta ce karki ce mun wa'annan jikoki na ne. Murna take tana shafa kan twins. Hajiya ta ce haka nake nufi. Da kai kai take amsa mata. Ita dai anti Sa'a bata da ta cewa tunda Hajiya ke magana. Allah sarki, Hajji ta dawo kallar tausayi ta ce kullum da tunanin yaran nake kwana nake tashi, ba mu san ta inda za mu soma neman ku ba. Jikinta na rawa ta ɗauki wayar ta soma kiran Alhaji ta sanar masa haka ma sauran yaran nata. Tashi ta yi rungume da Sa'ad a kafaɗar ta, hannun Sa'id kuma riƙe cikin nata, ta nufi sashin mai aiki ta bata umarnin a haɗa abinci na musamman, sannan ta nufi ɗakin Mukifat amma bata same ta ba. Min falon ta dawo kwance ta ganta da alamu ba barci take yi ba. Ta ciro Sa'ad daga kafaɗar ta ta ajiye shi saman jikinta. Buɗe idanunta ta yi a hankali, mai za ta gani? Hannu ta sa tana matsatsaka idanunta don ta ɗauka mafarkin da ta saba yi ne. Muryar Hajji ta dawo da ita cikin hankalinta, ki tashi, ba mafarki ba ne, zahiri ne, 'ya'yanki ne suka zo gare ki. Sai da ta ɗauke shi sannan ta miƙe ta zauna tana sake bin inda Hajja ke tsaye da sauri ta jawo hannunsa, ita tabbas da gaske su ne. Ya Allah, abin da ta iya furtawa kenan. Kuka ta fashe da shi tana rungume su a jikinta, su ma kamar sun san wacce ta Ita ce a gare su. Lafi mata suka yi sai da ta ci kukanta mai isar ta, sannan Hajja ta ce, ba kuka ya kamata ke ba Mukifat, godiya zaki ma Allah da ya dawo miki da su. Baki na jira na. Ai bata gama rufe bakinta ba ta ji sallamar su gaba ɗaya. Alhaji Musa ya shigo yana gyara babbar rigarsa. Falon baki suka nufa har da Mukifat waje ta samu ta rakuɓe tana zub da hawaye. Yara ko wannan ya ɗauka ya ba wa ɗan uwansa, sai da suka ɗauki sama da wani hawa suna murnar wannan rana. Mukifar da ke rakuɓa a gefen kujera tun shigowar ta banda kuka ba abin da take yi. Hajiya Fatima ce ta ce, zo nan ɗiyata ki zauna kusa da ni, kukan ya isa haka. Tasowa ta yi cikin sanyin jiki ta nufi inda Hajiya take. Anta Sa'ada kanta ta kamo hannun Mukifar ta zaunar da ita kusa da ita ta ce, ki daina kukan nan haka kin ji. Yana zaune kamar an dasa shi gaba ɗaya, a tsorace yake da farko, amma yanzu haushin yake ji ganin yadda anti da Hajiya ke lallashinta da nuna mata kulawa. Kansa a ƙasa ya ƙi yarda ya haɗa idanu da kowa tun bayan dawowarsa falon, shi ma sai da Hajiya ta kira sa ta nuna masa ɓacin ranta tukun ya dawo. Shiru kowa ya yi. Hajiya Fatima ce ta dubi mahaifin Mukifat wanda gaba ɗaya ya yi zurfi cikin mamakin ganin yaran. Na ce, yanzu daman da gaske ne yarsa ta cikin sake da wa'annan yaran? Cikin sanyin murya Alhaji Musa ya soma magana, babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah, domin ni wannan abu ya zama min darasi babba gare ni da ma sauran al'umma masu biye wa ra'ayin 'ya'yansu, amma mai za mu cewa da kaddara? Haka ne abin da Hajiya Fatima ta ce, duk da yara sun yi kuskure amma babban laifi na gare mu. Ta ce, ku yi haƙuri ko da abin da ya faru, sannan akwai alfarmar da zan nema a wajen ku. Alhaji mu da ya ce, ba damuwa, ko me yake buƙata a shirye muke da mun yi miki. Na ce, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya sa ka da alkhairi. Mu yanzu za mu koma masaukinmu, sai wani lokaci kafin dai mu koma zan sake bullowa. Suka miƙe su ma twins na ganin Hajiya ta miƙe suka yi wajen abbansa da ke zaune ya rasa me ke mishi daɗi. Da ƙyar samu ya miƙe yana satan kallonta ya ta ƙasan idanun shi, gani yayi ta sake mishi kyau, ganin za ta ɗago kanta ya sa ransa saurin ɗauke kansa haɗe da sake tamke fuska. Hajji ta nemi a bar mata yaran su mata kwana 2, addu'a kawai Khalid ke yi kar Allah ya sa Hajiyarsa ta amince. Da sauri ya damƙi hannuwansa ya yi waje, sai yanzu da ya shaki iskar waje ne ya soma samun natsuwa a tare da shi. Daidai inda motar su take ya ja ya tsaya yana sauke haɗiyar zuciya. A nan suka tarar da shi kamar mashi, fuskar nan dunkule, don baya son a kawo mishi wani zance na daban. Anti Sa'a ta zo ta gefen shi ta tsaya ta ce, Khalid duk ka bi ka hana kanka sukuni. Ya ce, ba dole ba anti, ba na son na bar yaran nan a gidan. Ta ce, haba mai yasa kake yin haka bayan su ma suna da haƙƙi a kansu? Kai dai ka sassauta ma kanka. Hango tuyin sai tare da Hajji da Hajiyarsa sun jima tsaye suna tattaunawa. Musabaha suka yi da juna yayin da shi Alhaji Musa har ƙasa ya rankwaba ya masa sallama, sannan ya shiga mota yana jiran su. Kowa ya shigo mota amma banda su twins. Mazauni Sa'ad ya ga anti ta dawo wato gaba ya danna ya dubi Hajiya da ta haɗe fuska ta ce, ka ja mu ce ka wani kakafin da idanu. Ta san in bata mishi jan ido ba ba yarda zai yi a bar su ba. Kamar ya saki kuka haka ya ji ransa a ɓace ya ma motar ki ya bar gidan, yayin da Muhammad Sani ke bin sa a baya don ya san masaukin su. Ko da suka kai gida na fat ɗin shi na baya ya wuce direct cikin fushi. Abinda Hajiya ta yi mishi kayan twins Hajiya ta haɗa aka ramar jaka wanda ba zai wuce musu kwana 2 zuwa sati ba, don ita ma dauriya ce kawai irin tata. Miƙawa Muhammad Sani jakar ta yi amsa ya wuce. Can kuma ɓangaren Hajja murna kamar ya kashe ta dan daɗi gaba ɗaya wannan ranar a gidansu ta wuni. Ita kuwa Mukifa sai satar kallon su take, sun yi mata kyau, daman ta san za su samu kulawa fiye da haka a wajensa, shi ɗin na daban ne. Hajja ta ce, kin ga abin da kika guda ko? Gashi Allah ya sa sai sun rayu a darun ƙasa. Shiru ta yi ba bakin magana, miƙewa ta yi ta soma taka step, ta ji Hajja na cewa, oya ku bi umman ku sama, da gudu suka biyo bayanta. Dakatawa ta yi ta tsaya cak har suka iso gare ta. Sa'ad ta ɗauka, shi kuma Sa'id ta riƙe masa hannu ta nufi ɗakin ta da su. Daren ranar babu wanda ya rintsa tsakanin Khalid da Mukifat. Ta kasa rintsawa saboda tsantsar farin cikin rungume take da yaranta suna jin ɗumin juna. Haka ma ɓangaren Hajja duk bayan 30 minutes sai ta leƙo ta tabbatar da lafiyarsu sannan ta koma ɗakin ta. Ɓangaren Nafisa ta yi tunanin rayuwarka irin gata da jin daɗin da ta saba ba a yi mata bare tsawa ko da yaushe sai lallashi, bata taɓa zubar da hawaye ba saboda baƙin ciki, sai dai na shagwaba da jin daɗi. Amma tun da ta yi aure Rashid take ganin baƙin ciki iri-iri. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.